Ga kuma yadda aka yi rabuwar wargatse wargatse a wajen zaman sulhun da aka yi tsakanin ƙasar Iran da Israel fa yau ɗin a garin Geneva da ke Switzerland. Ma'ana dai an tashi daga zaman ba haifar da ɗa mai ido ba. Na farko dai, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi zaman emergency meeting akan abin da ke faruwa tsakanin Israel da Iran. A inda kai tsaye Majalisar Ɗinkin Duniya ta kama ƙasar Iran da ƙasar Israel da laifin violating ɗin international law. Ma'ana wannan yaƙin da suke yi fa sun saba dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Shi kuma zaman sulhun da aka yi fa an yi shi tsakanin wakilcin ƙasar Iran, a inda ministan Iran wato Abbas Araghchi wakilci ƙasar Iran. Kuma abin da zai baku mamaki shine fa ba da ƙasar Israel aka yi wannan zaman sulhun ba. An yi shi tsakanin ƙasar Iran da kuma European Union, wanda Germany tana wajen, Faransa tana wajen, sannan UK tana wajen. A inda foreign minister ƙasar Iran wato Abbas Araghchi ya kalle sa idan su fa ce musu babu wanda ya isa ya hana mu haɗa makamin nukiliya a ƙasar mu. Ya ce kun bani mamaki, gaba ɗaya European Union wato Turai fa babu wanda ya zo ya condemn ɗin abin da ƙasar Israel ta mana. Sannan ya ƙara cewa mu fa ƙasar Iran fa ba wani abu muke ba, kare kan muke daga ƙasar Israel kada su ƙara jefa mana wani abin ya kashe mu. Domin muna zaman zaman lafiya ba mu cokale ta ba to takalo mu. A ƙarshe ministan Iran fa ya ce fa ƙofar zaman sulhu tattaunawa abu take, amma kafin ma a fara ƙara zama na gaba har sai kun fara wa ƙasar Israel magana akan cewa kada ta ƙara kawo mana hari, ta daina kai hari tukunna za a zo a zauna a zaman sulhu. An tashi daga wannan taron ne fa sai aga Emmanuel Macron ya yi postin wannan hoton a pejin shi na Twitter, inda yake cewa fa abokanmu na Turai, ku zo ku ansa kira, ma'ana ku zo mu kare Europe fa. A sama jirgin yaƙi ne kamar yadda kuke gani. To kamar yadda aka saba da kada ku da ku zan kawo muku duk abin da ya faru da zafi zafin shi. Sai an jima.
To bayan gama sallar Juma'a, a yau fa an ga abin mamaki, Jamhuriyar Musulunci ga baki ɗaya sun fito da fararen likkafani a jikinsu, suna ƙara nuna mubaya'arsu ga Jamhuriyar Musulunci, ga Ayatollah. Ƙasar Lebanon ma ina ga ta fito da Syria. Eh, lalle akwai, kun san wasu ƙasashen fa malam muna da masoya, ƙarfin gwamnati ne kawai a danne ku. To lalle sun fito ƙasashen nan, ga hotunan su nan na sa muku sama da ƙasa, suna jaddada mubaya'ansu. Yau kan limamai na Iran yau fa ba rawani. Oh, dai ka gane rawanin, ka gane limamai ne da bindigunsu suka fito, saboda yanzu an shiga yaƙi ne. Akwai wata ƙasa nan wajen Bahrain, ɗan jaridan yake tambayar limamin ƙasar cewa to kai ɗan sunna ne, kuma ya aka ga ka fito kana jaddada mubaya'arka da wulayarka ga shi Sayyid Khamenei, wanda shi ɗan Shi'a ne? Buɗan bakinsa jama'a, abin mamaki, la ilaha illallah, sai ya ce ai 'yan Gaza 'yan sunna ne, 'yan sunni ne, ma'ana ahlus sunna ne, amma kullum kashe su ake yi. Kenan idan an gama da 'yan Iran ma an kashe 'yan Shi'a, to su 'yan sunnan ma ba za a bar su ba, kawai musulunci ne ake yaƙa. Su yanzu kawai suna goyon bayan duk musulmi. Allahu akbar. To wannan fikirar muke so 'yan ƙasar mu Najeriya ku gane, musulmi kawai musulmi ne. Su a gurin Turawan nan ba ruwansu wai kai dan Shi'a, kai ahlus sunna wal jama'a, ku ne na kusa da Allah, ku ne masu bin sunnar Annabi. Su ba ruwansu da wannan. In dai zaka sa goshinka a ƙasa ka yi sallah, zaka fitar da Alƙur'ani ka karanta, to su a gurin ku duk ɗaya ne, kafirai ne, kashe ku kawai ya kamata a yi. Ya kamata al'umman Najeriya mu gane da sauran al'umman duniya. Eh, to wannan gashi na Allah Ubangiji ya taimaki Jamhuriyar Musulunci. Su kawai musulunci ne ba sa so, ba ruwansu da wani Shi'a ko sunna. Kawai kowa kawai inda yana sallah da Qur'ani sun kashe shi. Lalle za ku ga wani limami ma nan ya gama jan sallah, mamu da likkafani, shi kuma ya rataye bindiga, yace yanzu a fagen yaki ake. Kowa malam ba a jira yake kai. Allah ya taimaki musulunci.
Babban kamfani na kera nukiliya na ƙasar Russia sun ce sun kulle yarjejeniya da ƙasar Burkina Faso za su samar musu da nukiliya. To fa ana wata ga wata kenan. Idan ba mu manta ba, a watan da suka wuce baya shugaban ƙasar Ibrahim Traore mun gan shi ya je ƙasar Russia, kuma muka gansu da hoto da Putin, wanda ya kasance ma ana ta so a ɗauki hoto da shi a wannan ƙasar da ya je. Har ya je dawo ba a je sanarwar ga abin da ya je kai shi ba. Mutane suna zargin cewa ya je ya siyo makamai ne sakamakon yaƙi 'yan ta'addan da suke addaban yankunan shi. Ashe ba iya wani abin ya kai shi ba, har da kasuwancin nukiliya ya je ya samarwa ƙasar shi. Ibrahim Traore da ya kafa tarihin da ba a taɓa kafa ba, ko ba zan ce ba a taɓa kafa ba, tunda shugaban ƙasar Libya ya taɓa ƙoƙarin samarwa ƙasar shi nukiliya, wato Muammar Gaddafi. A wannan ƙoƙarin samarwa ƙasar shi da nukiliya ne yasa Amerika suka ƙirƙiri yaƙi a ƙasar shi, wanda har suka samu damar kashe shi. Kuma ko da Amerika suka samu damar kashe Muammar Gaddafi, wanda ya sanadiyan wannan yaƙi sai da ya zo yana da na sani. Ba kowa sanadiyan wannan yaƙi ba face Barack Obama, kuma ya zo a bidiyo yake cewa da na sanin aikata wannan abin da yi. Ƙasa a ce kamar Burkina Faso, ƙaramar ƙasa, amma a ce wai har tana tunanin zuwa ta samu nukiliya, amma nan ba uwar abin da suka sani banda cin.